بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar al-Shaykh al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 100 da nawa? 110 insha Allah ta'ala. Idan ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Hajj. Za mu tashi babul fidiya, babin da yake bayani kan fidiya, yaya ake hidda fidiya. Ita alfidiya ita ce fansa. A lokacin da mai ihrami ya bar wajibi a cikin aikin umara, ko kuma ya bar wani wajibi daga cikin wajiban aikin hajji, ko kuma ya aikata mahzur, abin da aka hana shi daga cikin ababen da aka hana mai ihrami ya aikata, to a lokacin zai fanshi kanshi a madadin wannan abin da ya yi. Tunda asuli waɗannan ababen wanda aka hana mai ihrami ya yi, idan mutum ya aikata su, ya ja ma kanshi uquba kenan. To hidda fidiyan nan kamar kana ga fansar kanka ne, fida'u ce, fansar kai ne daga wannan uquba ne. Shi yasa lokacin da malam ya yi babi akan mahzuratul ihram, ababen da aka hana mai ihrami ya aikata, to bayan wannan sai babul fidiya, babin da yake bayani kan fidiya. Idan mutum ya aikata waɗannan ababen da aka hana shi, menene zai yi, zai aikatawa? Wannan babi na alfidiya, asuli a cikin shi abin da ke nuna mutum yana fidiya shine faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa: "Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahillahu." Wanda ita wannan aya ta nuna idan mutum yana cikin harama, to ba zai aske kanshi ba. Kamar yadda za mu zo mu ga idan mutum ya aske kan nashi, yaya zai hidda fidiya. Shi yasa Allah yake cewa: "Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." Ita wannan aya ta "faman kana minkum maridan", wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw bihi adhan min ra'sihi, ko yana da wata cuta wadda ta samu kanshi, yana buƙatar ya aske kan, sai Allah ya ce to fa fidyatun, mutum ya ba da fidiya, min siyamin, mutum ya yi fidiya ta hanyar yin azumi, aw sadaqatin, ko kuma ya yi sadaka, aw nusuk, ko kuma ya yanka dabba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fassara muna yaya ake yin wannan fidiya a cikin hadisin da malam zai kawo a wannan babi ne. Kamar yadda malaman musulunci sun yi ijma'i kan cewa idan mutum ya aikata mahzuratul ihram, to zai ainihin ba da wannan fidiya ɗin.
Malam ya ce an Abdullahi ibn Ma'qil, an karɓo daga Abdullahi dan Ma'qil. Kala Abdullahi ya ce jalastu ila Ka'ab ibn Ujrata, ya ce na zauna a wajen Ka'ab dan Ujra. Fasaltuhu anil fidya, na tambaye shi game da fidiya wadda Allah ya bayani a cikin Alkur'ani na cewa faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Na tambaye shi kan wannan fidiya. Fa qala, ya ce nazalat fiya khassa, wannan aya ni ta shafa, dalili na ta sauka. Wa hiya lakum amma, amma dokarta ta shahe ku ku musulmai gaba ɗaya. Dalilin da yasa wannan ayar ta sauka, ya ce humiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an ɗauke ni ne aka kai ni wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qamlu, qiya, korkota, yatanatharu ala wajhi, tana zubowa akan huskata. Ma'ana kan shi ya samu rashin lahiya wanda har yasa yayi qiya, kwarkwatar tana zubowa akan huskar shi. Faƙala, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ma kuntu ural waja'a balaga bika ma ara. Ya ce ma kuntu, ai ban kasance ba, ural waja'a, ina tsammanin wannan rashin lahiya naka, balaga bika, ya kai a gare ka, ma ara, abin da nake gani a yanzu. Ma'ana abin da nake tsammani game da wannan rashin lahiyar naka, ban yi tsammani ya kai irin wannan matakin da nake gani ba a yanzu. Au ko kuma, au ko kuma annabi ce mishi ma kuntu aral jahda balaga bika ma kuntu kai, ban kasance ural jahda, ina ganin cewa ina tsammanin wahalar da ta same ka. A maimakon alwaja'a kenan sai zamanto aljahda, wahala. Ban yi tsammanin wahalar nan ba, balaga bika ma ara, ta kai da kai matakin da nake gani a yanzu. A tajidu shatan? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, shin kana samun ashatu, karamar dabba? Fa qultu, nace la, ba ni da ita. Fa qala, ya ce sum thalathata ayyamin, kai azumin kwana 3, aw at'im sittata masakina, ko ka ciyar da miskini shidda, li kulli miskinin, kowane ɗaya daga cikin miskinan zaka bashi nisfu sa'in, zaka bashi rabin tiya, mudu 2 kenan. Wa fi riwayatin, ya tabbata wata riwaya, fa amarahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya mai umarnin an yut'ima faraqan, ya ciyar da kwando ɗaya na abinci, baina sittatin, tsakanin mutum shidda, aw yahdi shatan, ko ya ba da hadaya, ya ba da fidiya, shatan ta karamar dabba, tunkiya ko akuya, aw ya suma salasata ayyamin, ko kuma ya azumin kwana 3. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihin nashi, wannan kuma lafazin nashi ne a cikin kitab al-Muhsir, babu qaulillahi ta'ala faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk wa huwa mukhayyar, fa amma as-sawm fa thalathatu ayyamin. Da kuma babu qaulillahi ta'ala aw sadaqatin, ya ce wa hiya it'amu sittati masakin. Da kuma babu it'ami fil fidya nisfu sa'i. Da kuma babu nusuki shatun. Da kuma kitabul maghazi, babu ghazwatil hudaybiya. Da kitabut tafsir, babu qaulillahi ta'ala faman kana minkum maridan al-aya. Da kuma kitabul marda, babu ma rukhisa lil marid an yaqula inni waj'un aw wa ra'sahu aw ishtadda bi al-waj'u. Da kuma kitabut tib, babul halqi min al-adha. Imam Muslim ya rawaito sa kitabul hajj, babin da malamai suka mataki da babu jawazi halqin ra'si lil muhrimi idza kana bihi adhan wa wujubul fidyati li halqihi wa bayanu miqdariha. Riwayar nan ta biyu da malai ya ce wa fi riwayatin fa amarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan riwaya Imam Bukhari ya kata cikin kitabul muhsir, babun nusuki shatun, Da kuma Kitabul Magazi, babu ghazwatul Hudaybiya. Haka Muslim ya kawo ta cikin Kitabul Hajji shi ma. Zahirin abin da aikin malam mai Umda yake nuna da ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, kamar riwayar ta wace kenan? Ha? La, ba ta ɓangaren masu takhrijin hadisi ba, ta ɓangaren masu riwaya, sahaba ko tabi'ai, za ka fahimci cewa riwayar ta Abdullahi ibn Mughaffal ce. To amma wannan riwaya din ba ta Abdullahi ibn Mughaffal ba ce, wa inna ma an rawaito ta ne, sun rawaito ta ne, ko riwayar ta tabbata ne daga tariqin Abdurrahman ibn Abi Layla, Abdurrahman ibn Abi Layla. Abinda yasa malam ya kawo ta, dan ita tana nuna fidiyar ya ake hiddata. Ma'ana, wanda zai yi fidiyar wajibi ne ya yi tartibi, dole tartibi za a yi, zai jeranta hidda fidiyar ne, ko kuwa zaɓi ne gare shi? Tun da kaga an ce sum salasata ayyami aw at'im sittata masakina. Na farko a tajidu shatan, mun fahimta? Sannan ya ce mishi sum salasata ayyami aw at'im. Amma ita wannan riwaya fa amarahu an yut'ima faraqan baina sittatin aw yahdi shatan aw yasuma, sai nuna aw aw ɗin nan tana nuna yana da zaɓi kenan. Mun fahimci abu? Ma'ana ba par order ba ne, ba dole ba ne yayi tartibi. Marwaicin wannan hadisi shine Abdullahi ibn Mughaffal, wanda ya ɗaya daga cikin mutanen Kufa, wanda thika ne amintacce, ya rasu hijira tana da shekara 83. Amma waɗansu daga cikin malamai sun samu wahamin saka shi Abdullahi ibn Ma'qil daga cikin as-sahaba, wanda wannan wahami ne. Kamar yadda waɗansu daga cikin malaman da suka yi ta'aliki akan wannan littafi, su kuma da malam ya ce an Abdullahi ibn Ma'qil, sai suka ɗauka cewa Abdullahi ibn Mughaffal ne. Mun fahimta kenan? Digon nan guda na kafun sai suka maida shi kan ainu, sai ya koma Abdullahi ibn Mughaffal a madadin Abdullahi ibn Ma'qil. Ka'ab ibn Ujra, shi wannan tarjamar shi ta riga ta gabata. Babban abin da wannan hadisin yake karantarwa shine hukuncin aske gashin kai ga wanda yake da harama. Imam Nawawi rahimahullah yana faɗa a cikin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, ya ce ajma'al muslimuna, musulmai gaba ɗaya sun yi ijma'i, ala tahrimi halqi sha'rir ra'si, kan haramcin mutum ya aske gashin kanshi. A wani lokaci kenan? Idan yana cikin harama. Wa sawa'un fi zalika ar-rajul wal mar'a, da namiji da mace duk abu ɗaya ne. Mace ba za ta yi aski ba ko ta rage gashinta, kamar yadda namiji ba zai yi aski ba ko ya rage gashin kanshi in yana cikin haramar shi. Wannan bil ijma', babu saɓani a tsakanin malamai akan wannan. Yana daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantar da mu, Abdullahi ibn Ma'qil yake cewa jalastu ila Ka'ab ibn Ujra, ibn Ujrata, ya ce ya zauna a wajen Ka'ab dan Ujra. Ka'ab ibn Ujra ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda wannan tabi'in ya zo ya zauna a wajen shi, wanda wannan yana karantar da mu kuma yana kwadaitar da mu falalar mutum ya je ya zauna gaban malamai ya koyi ilimi. Duk lokacin da ka samu kanka cikin ɗalibai masu zuwa su zauna a koya musu ilimi, su san Allah maɗaukakin sarki, su nemi sanin addinin musulunci, sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, koyon addini, to wannan wata falala ce. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Ka ɗauki kanka a yanzu da kake zaune kana majalisin koyon ilimi, a daidai wannan lokacin wani yana can a mashaya zaune yana kwankwaɗar giya, ko yana shan ƙwaya, ko yana shan shisha. A daidai wannan lokacin wani yana can yana zina. A daidai wannan lokacin wani yana can yana kallon tele, yana kallon kokowa, ko yana kallon balo, ko yana kallon wani abun haramu a daidai wannan lokacin.
A daidai wannan lokacin wani yana ce yana zaman banza, shan shayi kawai yake, yana zaman hira, a ɗauko wannan rahoton, a ɗauko wannan labarin, a yi tsegumin wancan, a yi gulman wancan, kawai aikin kenan. Kai kuma a daidai wannan lokacin kana zaune a masallaci wanda ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, kuma a masallacin kana zaune kana zikiri, saboda zama cikin majalisin ilimi majalisun zikir ne, majalisai ne na ambaton Allah, wanda kana sa ran ka shiga ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira. Annabi ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Mutane ba su taɓa taruwa ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna ƙoƙarin fahimtar shi a tsakaninsu. Manzo Allah ya ce: "Illa nazalat alaihimus sakina," sallallahu alaihi wasallam, sai natsuwa ta sabko musu, wa ghashiyatuhumur rahma, ko haffatuhumul mala'ika, mala'iku za su sauko su kewaye su. Dan dama Annabi ya gani cewa Allah yana da wasu mala'iku na musamman, aikinsu suna yawo suna nema ina ake karatu, ina ake ambaton Allah. Da sun zo sun yi daidai da wurin wa'azi, wurin karatu, su ce: "Halummu," su ce masu abokansu: "Ku zo, ku zo, ga abun nema ya samu." To kenan wa haffathumul mala'ika, mala'iku sai su kewaye su, wa ghashiyatuhumur rahma, rahmar Allah ta lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah ya jinjina musu, ya yabe su cikin mala'ikun da ke sama. A ƙarshen hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gai a cikin sauran riwayoyin hadisin, Annabi yake cewa sai Allah ya tambayi mala'iku tare da cewa ya yi su sanin abin da ke wakana: "Ya kuka isko bayuna?" Ce: "Allah, mun isko su ana wa'azi, ana darasi, ana karatu, sun zazzauna suna saurare." Me ya sanya su suke wannan? Allah, kwaɗayin aljannar ka, tsoron wutar ka. Sun ga aljanna ne? Su ce: "Allah, ba su ga aljanna ba." Allah ya ce: "To ya halin su ya kasance da sun ga aljanna? Me yasa suka suna gudun wuta? Sun ga wuta ne? Ba su gani ba." Allah ya ce: "Ya halin su ya kasance inda sun ga wuta?" Ƙarshen majalisin sai Allah ya ce ma mala'iku: "Ku zama shaidu cewa na gafarta musu. Qumu maghfuran lakum, ku tashi gaba ɗayan ku, an gafarta muku." Mala'iku su ce: "Allah, akwai wani kawai ya ɗan biyo ne ya gana kawai ya zauna." Allah ya ce: "Shi ma da shi, ba dai ya zauna ba. Humul qaumu la yashqa jalisuhum." Waɗannan mutanen, duk wanda ya zauna tare da su ba zai taɓe ba. To wannan shine abin da ake sa ran ka samu idan ka zo ka zauna a majalisi kana koyon ilimi. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa sahabbai, ɗayan ku ya je masallaci ya koyi aya ɗaya ya yi mai falala da daraja sama da a ce ya je kasuwa ɗaya rana ya maraito da ribar raƙumi ɗaya, ko kuma ya je ya koyi aya biyu ya yi mai falala a ce ya ci ribar raƙumi biyu. A wannan duka yana daga cikin falala ta zama gaban ma'abuta ilimi da koyon ilimi a wurin da ake karantar da shi. Ya ce: "Fasa'altuhu anil fidiya," na tambaye shi kan fidiya. Kaga yayi me? Yayi tambaya, wanda tambaya yana ɗaya daga cikin babuka na ilimi, tambaya. Haka tambaya Abdullahi ibn Abbas: "Kaifa jama'ta hadha al-ilm?" Ya ka tattara wannan ilimin da ke gare ka? Yace: "Bilisanin sa'ul wa qalbin aqul," da halshe mai tambaya da zuciya mai hardacewa. Yakan yi tambaya, idan an gaya mai sai ya hardace. Da haka tambaya tana ɗaya daga cikin kafofi da hanyoyi wanda ake samun ilimi da su, kuma yana daga cikin abin da Allah ya mana umarni da shi: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ma'abuta ilimi game da abin da ba ku da ilimi akai. Da haka sai ya zo ya tambaye shi, Allah ya bayanin fidiya, wani bayani zaka gaya min, wani karantarwa, wani ilimi zaka ƙara min? Sai ya ce mai: "Nazalat fiya khassa." Wannan fidiyar ayar ta game da ni ta sauka. Wannan ya faru ne a cikin tahiyar Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su da sahabbai za su je umra. Suka zo Hudaybiya, mushrikan Makka suka ce ba za su shiga ba. To a lokacin nan ne wannan al'amarin ya faru, kamar yadda ya zo a wata riwaya wadda take cikin Sahih Bukhari. Amma ya ce: "Wa hiya lakum amma." Wannan yana fa'idantar da mu da wata ka'ida wadda take wajen malamai cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abun lura a cikin nassoshi na Alkur'ani da sunna ba wai wane ne dalilin da yasa ayar ta sauko ba, Ko wane ne dalilin da ya sa Annabi ya faɗi magana kaza? A'a, ba shi kaɗai ba mutumin ta shafa, ko ba jama'ar da ayar ta sauka a kansu kaɗai ta shafa ba, ta shafi dukkan musulmai. Amma wani ne zai zo ya aikata wani abu, ko wani abu ya faru, su wane su aikata kaza, ko wane ya tambayi kaza, sai Allah ya saukar da aya. To ayan nan da ta saukar dalilin wani ba ta nuna cewa wanan nan kadai wannan ayar ta shafa. Shi yasa wani daga cikin wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaidan ya ɗauke shi ya yi mu'amala da wata mace, mu'amalar da bata dace ba, ma'ana ba wai ya yi zina da ita ba, wa inna ma ya taɓe ta, yi wasa da ita da abin da ya sumbaci da abin da ya kama da haka. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Annabi, halaktu. Ya ce, Annabi, na halaka, shaidan ya ɗauke ni na taɓi matar da bai halatta in taɓa ba, kaza da kaza da kaza. Annabi ya ce mai, a sallaita ma'ana, ka yi sallah tare da mu? Ya ce eh. Ya ce to innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyaukyawan aikin da mutum yayi yakan karkare mummuna da kai. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, in ka aikata aiki mummuna sai ka bi bayan mummunan nan da aiki kyaukyawa, kyaukyawan nan sai ta karkare ma mummunan zunubin nan. Sai ce, ya Rasulullah, aliya khassa, wannan garabasar ni kaɗai ta shafa amma ko? Ya ce a bal hiya amma, ta shafi dukkan musulmi, ba kai kaɗai ba ne. To wannan yana nuna cewa aya dan ta sauka sanadiyar wane, wannan baya nuna wane shi kaɗai ta shafa. Ai idan inda haka ne, da mafi yawan Alƙur'ani bai shahi mu ba kenan, tunda so da dama akwai ayoyin da suna da dalilin da yasa suka sauka. Wani ne zai zo ya aikata wani abu sai aya ta sauka, waɗansu ce kaza, aya ta sauka. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin, kamar da Sheikhul Islam yake cewa cikin muqaddima shi ta usulut tafsir, yace wa ma'rifatu asbabin nuzul, sanin dalilin da ke sa ayoyi suka sauka yana daga cikin abin da yake taimaka ma wajen fahimtar Alƙur'ani da fassara Qur'ani. Da haka duk wanda bai iya tantancewa wannan aya me sababin nuzul ɗinta, wannan ayar an shahe dokar ta, tana nan ko ba ta nan, bai san al-mutlaq da al-muqayyad ba, bai san al-aam da al-khass ba, bai san bambancin al-makki al-madani, baya da ilimi kan waɗannan ababen, bai halatta ya fassara Qur'ani. Da haka dole ne kafin ka fassara Qur'ani ko a buɗa ma majalisi a rinka cewa aka ramaka Allahu, kana jan baki kana fassarewa na Alqur'ani, dole sai ya zama to kana da ilimi na ulumul Qur'an, kana da ido a usulut tafsir. Shi yasa idan kana sauraron tafsiran da galibi ake a ƙasashen mu, wani lokacin zaka rasa shi wannan ya zo ne ya karantar ko ya zo ne ya ɓanna. Saboda mutum so da dama kakan so alheri kuma ba za ka dace da alherin ba. Ilimin ulumul Qur'an, ilimukan da suka shahi Alqur'ani, musamman ilimin usulul tafsir, yana da gudunmuwa sosan gaske a wajen fahimtar Qur'ani. Misali, Allah ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane za su ce. Su wane ne waɗannan wawayen? Sai ka ji waɗansu malaman tafsiri sun ce mushrikul arab, mushrikai daga cikin Laraba. Waɗansu ce humul yahud, waɗansu ce Yahudawa ne. Waɗansu ce humun nasara, waɗansu ce nasara ne. Waɗansu ma su ce humul munafiquna, ai munafikai ne. Yanzu idan ka zo fassara Qur'ani, malamai sun yi waɗannan maganganu gaban ka, ya za ka fassara aya? Sai ka ce waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza. Wanda kai ma tafsirin sai su tashi su wace. Ayar dai guda ɗaya ce, amma wani ya ce kan Yahuda take magana, wani ma ya ce kan mushrikan Makka take magana, wani ma ya ce kan munafikai take magana. Idan kana da ilimi na tafsirin Qur'ani, kana da ilimin ulumul Qur'an, kana da ulumul tafsir, sai ka iya tantance cewa ayan nan, waɗannan maganganu da malamai suka yi, ga abin da suke nufi da su. Shi yasa misali Ibn Kathir da yake gogagge ne a harkar tafsiri ya ce warrajihu annal ayata tashmaluhum jami'an, ayar ta shaye su gaba ɗayan su, saboda an samu sufaha'u daga cikin kowanne daga cikin waɗannan jama'ar wanda ya irin wannan magana. To kaga dole sai ya zama to kana da ido a harkar ilimin tafsiri. To abin da zai baka mamaki, ulumul Qur'an, usulul tafsir, ɗalibai yanzu su ma cika karatun shi ba. Akwai wanda har ya zauna kujerar tafsirin ba littafi ƙwaya ɗaya da ya karanta na ulumul Qur'an. Kawo ko mafi sauƙi Shine ka karanta alal aqalla al-Itqan fi Ulum al-Qur'an na Imam Suyuti, dan shine littafi mafi kyau a wannan babin. Idan baka karanta mukhtasarat ɗin da aka rubuta ba ko mutawwalat, alal aqalla dai ka karanta al-Itqan fi Ulum al-Qur'an, ka sauke su ɗaya, su biyu, su uku, kana karanta kana maimaita har matsalolin su zauna a kwakwalwarka. Ko irin su Manahilul Irfan, ko misali Al-Burhan na Az-Zarkashi, ko abin da ya kama da wannan. Amma mutum bai zuwa ya zauna yana fashin bakin Qur'ani bisa kan jahilci. Haram, la yajuzu wallahi abadan, baya halatta har abada. Kuma ni yana daga cikin ababen da yake ban mamaki a wannan zamani, za ka ga kamar Qur'anin ma ne ɗalibai ilimi ba su damu da shi ba. Duk wanda ka gani yana riƙe da littafin mustalahul hadith, wancan yana riƙe da fiqh, wancan yana riƙe da littafin aqida, wancan duk zagayen da za ka yi ka kai da komo, duk wani ilimi da ka sani malamai ke koyawa, Qur'ani da yake so ka fahimta. To sai ka aje Qur'anin gehe. Har ma ka ji mutum ya ce ai shi ilimin tafsiri ba a ma koyon shi, kawai littafin tafsiri ne za ka ɗauka ka karanta. To su littafin tafsiri za ka fahimce su? Sai kana da ulumul ala, sai kana da ilimi wanda zai taimaka ma wajen fahimtar wannan. Ya ce wa hiya lakum ammatun, wannan aya ɗin ta shahe ku gaba ɗaya. A nan ya ce humiltu, an ɗauke shi an kai shi. A waɗansu riwayoyin sai ka ji ya ce marran nabiyyu bi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci sai ka ji ya ce, a waɗansu riwayoyin sai ya ce annabi ya huce gare shi. Malamai suka ce da riwayar da ta nuna annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya huce ne ya gan shi cikin wannan hali, da riwayar da ke nuna an ɗauko shi ne an kawo, babu cin karo tsakaninsu. Kaga shi ma wani ilimi ne mai zaman kanshi. Mun fahimta? Yana akwai irin wannan ilimin game da Alkur'ani, akwai irin wannan ilimin game da hadisi. Ga wani nassi zahirin shi ya ce kaza, wancan kuma zahirin shi ya ce kaza. Ya za ka yi ka haɗa? Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana, wata ayar kuma ta ce alfa sanatin mimma ta'udduna. Ya za ka haɗa wannan ayoyin? A nan gashi an ce an ɗauko shi ne an kawo. A wata riwayar kuma ya ce annabi ne ya zo ya huce ya gan shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malamai suka ce yadda ake haɗa riwayoyin shi, da farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya huce ya gan shi yana da wannan matsalar. Daga baya sai abin ya yi tsanani, sai aka ɗauko shi aka kawo shi. Shi yasa annabi ya ce ma kuntu ural waja'a balagha bika ma ara. Saboda a baya ya gan shi, ya ga cutar, amma yanzu al'amarin ya ƙaru. Shi yasa lokacin da aka zo da shi ya ce ban yi tsammanin cutar ta kai wannan matakin da kake ciki ba a yanzu. Mun fahimta? Da haka yanzu sai ya ba shi mahita. To kaga wannan yana nuna cewa a shari'ar musulunci, marishi lahiya, idan mutum ya shiga lalura, ana yi mai asali na shari'ar musulunci addini wanda yake muyassar, mai sauƙi ne. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu tsanani a cikin musulunci. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nuhin ku ne da sauƙi ba tsanani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadha ad-dina yusrun, wannan addinin mai sauƙi ne. Bu'ithtu bil hanifiyyati samha, an turo da addini mai sauƙi. To cikin sauƙin, idan wani tsanani ya gitto maka, sauƙin sai a ƙara sauƙaƙar da shi kuma. Mun fahimta? Asali addini yana da sauƙi. To in wata illa ta zo kuma, sai a ƙara sauƙaƙa maka sauƙin kuma. Kaga yanzu an ce kar ka yi aski, ka ɗauki harama. Duka kwana nawa za ka yi kana aikin hajji? Kwanaki ne 'yan ƙalilan. To kuma sai aka zo wata matsala ta same ka wadda za ta sa sai ka aske gashin. To kuma sai musulunci ya yi maka sauƙi. Shi yasa malamai suke da ka'ida a cikin musulunci cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Tsanani yakan jawo sauƙi. Mutum ne Allah ya umarni a yi sallah a tsaye, sai zamanto ba iya tsayuwa, shikenan, salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati', idan baka iya, kamar yadda annabi yake cewa, fa jalisan, sai ka zauna a zaune. Baka iya sujada goshin ka ya taba ƙasa, shikenan, fa aumi ima'an, sai ka rinka nuni da kanka. Mun fahimci wannan? Asali yin abin nan bawali, hitsari yana karya arwalla, sai mutum ya kamu da cuta ta yoyon hitsari, to ba za a ce ba zai yi sallah ba. To amma kuma dole sai an samu mai fatawa, sai a ce to shikenan, ya yi tsarki, ya yi arwalla. In hitsarin ya ci gaba da zuwa, wannan la alaika, babu wani laifi a kanka.
Wannan ka'ida ce take mai kyau sosan gaske, cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, tajlibu at-taysir. Tsanani yakan ja ma mutum, yakan sa a jawo maka, a kawo maka sauƙi. To bayan wannan, lokacin da yake cewa wal qamlu yatanatharu ala wajhi, ƙeya ko kuma kwarkwata tana zubowa akan huskar shi, kaga wannan ya shahi me? Ya shahi kanshi. To amma malaman musulunci suka ce ba wai kai ba, asuli dukkan sauran gashin jikinka in dai ka ɗauki harama ba za ka taɓa shi ba. Ƙiyasan akan me? Ƙiyasi akan gashin kanka. Ƙiyasi akan gashin kanka. Wannan Ibn Abdulbarr har ijma'i ma shi ya nakalto cewa malamai sun yi ijma'i akan haka. Saboda haka yake cewa la khilafa bainal ulama annahu la yajuzu lil muhrim, cewa bai halatta ga mai ihrami ba, akhdhu shay'in min sha'ri ra'sihi, ya taɓa wani abu na gashin kanshi, ba ana nufin taɓa da hannu, ma'ana ya aski, wa jasadihi, da kuma gangan jikin shi, illa li daruratin, sai dai in lalura ta kai shi ya aske, ma dama muhriman, matuƙar dai yana cikin ihramin shi. Da haka mutum ba zai taɓa wani gashi na jikin shi ba a bisa kan magana da take sahihiya. Bayan haka sai ya ci gaba da cewa atajidu shatan, shin kana samun ashatu? Asha ita ce karamar dabba, ɓangaren tumaki da ɓangaren awaki. Abinda ake sharɗanta ma ragon layya shi ake sharɗantawa a cikin na fidiya. Mun fahimta? Irin sharuɗan da ake kalla wajen rago idan ana son a yi layya da shi, ya zamanto baya da illa kaza da kaza da kaza, ya zamanto yana da kaza da kaza, ya kai kaza da kaza. Waɗannan sharuɗan su ne za a lura da su akan dabbar da za ka hiddawa a cikin fidiya. Kamar yadda ragon suna, sharuɗan ragon layya su ne sharuɗan rago na suna. Shi yasa wani lokaci za ga da suna da layya za ga malamai sun haɗe su babi babi ɗaya a cikin fiƙihu, babi ɗaya a cikin fiƙihu. Lokacin da Annabi ya ce mishi atajidu shatan, sallallahu alaihi wasallam, kana iya ka samu sha. Kaga nan da ashatu abu na farko kenan, da as-sawm abu na biyu kenan, da al-it'am ciyarwa, wanda shine abin da Allah ya gayi cewa me? Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatun aw nusuk. Aw, aw, aw ɗin nan da riwayar da take gaban nan sai ya nuna cewa an bashi zaɓi yayi ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda uku. Shi yasa Imam Bukhari da ya kafa babin ya ce babin da yake magana kan faɗar Allah da yake cewa idan ɗayan ku baya da lahiya ko yana da cuta a kan shi, ya hidda fidiya, ya yi fidiya ta azumi ko kuma sadaka, it'am ɗin kenan, ko kuma nusuk, yanka dabba, sai ya ce fa huwa mukhayyaru, mutum yana da zaɓi kan wannan. To waɗannan ababen guda uku da ijma'in malaman fiqh su ne ake yin fidiya da su. Shi yasa Ibn Abdul Barr yake cewa lam yakhtalif al fuqaha, malaman fiqh ba su yi saɓani ba, annal it'ama, cewa ciyar wannan da aka ci zaka yi ta ne li sittati masakina, zaka ciyar da miskini shidda ne. Wa anna siyama, shi kuma azumin thalathatu ayyamin, azumin kwana 3 ne. Wa anna nusuka, ita kuma dabbar da zaka yankawa shatun. Yace kama fi hadisi Ka'ab ibn Ujra, kamar yadda cikin wannan hadisi da yake gaban mu na Ka'ab ibn Ujra. Kenan wannan hadisi din ba Allah ya ce fa fidyatun min siyamin, azumi, amma Allah bai ga azumin kwana nawa zaka yi ba. Kaga nan dan Kalakato yana da me? Dan gungiya yana da matsala. Ya za a yi azumi kwana ɗaya ne? Sai mu ce Allah bai ce haka ba, sai ka ka ayar da ta ce kwana ɗaya ce. Idan ya ce kwana 2, har wa yau sai ka ka ayar da ta ce kwana 2. Idan ya ce kwana 3, har wa yau sai ka ka aya. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan? Kenan kaga dole sai an nemi fassara wajen wa? Wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne Allah ya saukar ma Qur'ani ya ce litubayyina linnas, dan kai ma mutane bayani. Shi yasa wallahi In ka ga mutum baya karɓan tafsirin Qur'ani, tafsirin hadisi, tafsirin Qur'ani daga Annabi, to wallahi ya bata. Ba yadda za ka yi fassara Qur'ani, sai dai kai ganganci, kai rishin kunya, ko in ka tara jahilai gabanka, ko kuma mahaukata wanda ba su san abin da Qur'ani ba, ka iya gamsar da su. Amma wanda ya san menene Qur'ani, ya san Qur'ani baya fassaruwa sai an haɗa shi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗaya daga cikin su da ya ce min shi bai yadda da hadisi, nace mishi to tayyib, ya kyau. Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a, ya yi kiran sallah ranar juma'a. Nace mishi ya za a kira? Ya ce duk yadda kai yayi. Nace to wannan ma kuma sai ka ga aya, sai ka ga aya ta ce duk yadda na yi yayi. A to daman kamar yadda na taɓa gaya muku, shi ɗan Kala Kato, in kana muƙabala da shi, kamar yadda mutane ke cewa muƙabala, ma'ana in kana munazara da shi, baka munazara da shi sai ka zama iri ne. In ka ce za ka yi mai mu'amala irin yadda kake tattauna da ɗan uwanka Ahlus sunna, to za a samu matsala. Yadda yake daskararre, kangararre, kai ma sai ka daskare, ka kangare. Duk abin da ya ce ka ce aya. Ya ce a duk yadda kai yayi. Ce to sai ka ka aya ta ce kuma duk yadda kai yayi. Na ce sannan kuma Allah ya ce ya yi ranar juma'a, da asuba ne za a yi kira, da rana ne tsakiya za a yi kira, ko da dare ne, a kahin sallar ne za a yi kira, ko bayan sallar, ko ma ana cikin kiransa, ana cikin sallar. Ya ce ai an zo sallah. Ce to sai ka ce in an zo sallah ko ina dalili? Ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, in aka yi kiran sallah a ranar juma'a, kiran idza nudiya lis salati, domin sallar. Na ce wace sallar? Ranar juma'a ba sallah guda ce ake ba. Sallar asuba ba ranar juma'a ce ba ce ba? Azhar, la'asar, maghrib, duk sai ka kawo wannan. Ya ce min ba za mu fahimci juna. Ni ce lalle ka ba za mu fahimci juna ba, saboda ka kangare, ka kangare. Ya ce mai sannan in za a yi kiran sallah, mutum ɗaya ne ke yi ko biyu? Tun da Allah ya ce idan an yi kira, bai gai ko mutum nawa ba ne, mutum guda ne zai yi kira. In ka ce mutum guda ke kira, ka yi aiki da hadisi. In ka ce mutum biyu, to sai ka ka ayar da ta ce mutum biyu. In ka ce mutum uku, har yanzu kuma sai ka ka aya. Haka Qur'ani bai iya fassaruwa, dole sai ka karɓi fassara a hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina wannan hadisin wanda yake gaban mu shine fassara cewa da Allah ya ce min siyamin, na azumi, sai Annabi yake cewa sum thalathata ayyamin, kai azumin kwana 3. Shikenan ka huta, ka fahimci Qur'anin yanzu, Annabi ya fassara ma sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ya ce min siyamin aw sadaqatin, me sadaqa? Ita ce sadaka. To sai Annabi ya ce at'im sittata masakina, ka ciyar da miskini miskini shidda. Mun fahimci me ake nufi da yanzu aw sadaqatin. Miskini din shidda, kowanne daga cikinsu me ya kamata a bashi? Sai ya ce li kulli miskinin nisfu sa'in, kowanne daga cikin miskinan zaka bashi rabin tiya, zaka bashi rabin tiya. Tayyib, bayan haka sai ya ce mi aw nusuk. An nusuk shine yanka, abin da zaka yanka. Qul inna salati wa nusuki. Ko da yake an nusuk yakan zo da, yakan ɗauki ma'anar kuma al'ibada, wanda shi ma yankan ibada ce. Mun fahimta? To a nan an nusuk din shine Annabi ya fassara, ya ce mai atajidu shatan, kana samun karamar dabba. To da haka wannan hadisi din sai ya zamanto ya fassara ita waccan aya din. Riwayar da malai ya kawo gaba sai ta ƙara fassara muna cewa wannan mutumin yana da zaɓi, ko dai ya yi it'ami, ko kuma ya yanka shatu ɗin, ko kuma ya azumin kwana 3, ko kuma ya azumin kwana 3. A lokacin da Annabi yake cewa ma kuntu ara alwaja'a balaga bika ma ara, malamai suka ce wannan ya nuna kular Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Yanzu kaga mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne baya da lahiya cikin al'umma, amma Annabi yana lura da shi. Da haka duk wanda Allah ya ba jagorancin al'umma, ka walaƙaitar da su, baka kula da maslaharsu ba, ba ruwanka, suna cikin tsanani, suna cikin talauci, suna cikin yunwa, suna da buƙata, suna buƙatar tsaro, suna buƙatar ilimi, kai watsi da su, ba ruwanka, abin da ka sani maslahar kanka.
To manzo Allah ya ce ko kamshin aljanna ba za ka yi ba. Ma'ana, afwan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa harrama Allahu alaihi aljanna, Allah zai haramta mutum shiga aljanna. Ma min abdin, hadisi ne sahihi a Muslim, babu wani mutumin da yastar'ihi Allahu ra'iyya, Allah ya baka amanar kiyon waɗansu mutane, sai ka mutu ka ci amanarsu, ka yaudare su. Manzo Allah ya ce illa harrama Allahu alaihi aljannata, sai Allah ya haramta mutum shiga aljanna. Da haka jagoranci ba ƙaramin abu ne. Jagoranci tun daga na gida har na unguwa, ko na masallaci, ko na gari, ko na jiha, ko na ƙasa. Wallahi al'azim, in mutum ya san nauyin da ke ciki, da in ba ta kama ma dole ba za ka karɓa ba. Ka dubi wanda aka ba jagorancin al'umma miliyan 10, miliyan 20, wani ma miliyan 100 shi kadai. Kuma kowanne daga cikinsu sai Allah ya maka hisabi kan shi. Wallahi ɗaya bayan ɗaya sai an maka hisabi kansu. To wace sallah kai, da wani azumi kai, wani hajji kai, wani kaza kai? Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana a Madina yake cewa ko jaki ya tuntube a Iraki, jaki ya yi tuntube a Iraki saboda ba a gyara hanya ba, ya ce wallahi yana tsoron sai Allah ya tambaye shi kan wannan. Shi za ga su Umar bin Al-Khattab, mutum zai zauna ya shuru, sai a ga yana hawaye saboda yana lisahin yaya al'amarin shi zai kasance a gaban Allah gobe kiyama. Daidai yana ɗaukar rai yake cewa na gurace a ce idan na zo kiyama kafafan, ba yabo ba fallasa, a ce dai ban ci, ko da ban samu wani ƙari ba, a ce na kuɓuta, ban ci amana, ban yi yaudara, ban da laifin kowa a wuyana. Wannan su Umar kenan. To ina ga al'umma a yanzu? Don haka jagoranci wallahi yanzu da yake yana da sauƙi, mutane ba su maida shi komai. Za ga mutum zai to ce jama'a ku zaɓan, har ma ya raba mutane kuɗi, kai amshi, kai amshi, kai amshi, ƙuri'ar ka nake so. Shi kuma talakan sai ka yi, sai ka yi. Saboda jagoranci ba mai ɗauke, mutane ba su ɗauke shi yana da hatsari ba. Ba wai jagoranci jama'a, alƙalanci. Daga cikin magabata akwai wanda idan aka ce ya zan alƙali, garin yake bari. Mun fahimta? Akwai wanda daga cikinsu shugaba zai kira sai ce wane dole sai ka yi alƙalanci, sai ya gudu. Yadda ka san wanda ya kisan kai yana ɓuya ya gudu, haka suke gudun alƙalanci. To amma kuma yanzu ya mutane suke? Mutum tun ya samu bakaɗi ne kawai sai ce to na yi jami'a kuma ɓangaren alƙalanci, saboda can ta yi haraka, ta yi business. Wannan zai zo ya kashe mutum sai a zungura mai kuɗi, wancan zai ɓanna, ba don wai ya kare ba, kawai don ya tara kuɗi. Aksarin mutanen mu yanzu mutum zai karatu, abin da yake kalla, in na hito kuɗin da zan samu, ba wai adalci, nauyin da Allah ya ɗora mutum. Kai ba za ka yi mamaki, mutum yana aikin gwamnati, gwamnati na biyan shi, haƙƙi ne ya kula da talaka, haƙƙi ne ya kula da aiki kaza, amma aikin da ake mai albashi kan shi ba zai maka ba sai ka biya shi. Kuma ka zo ka aje dosi ana neman aiki, ko kuma aje dosi ana neman wata harka, in ka zo sai ya ce ai dosiyan ka iska ya ɗauke shi, saboda ba ka aza mai dusi ba, iska ya hira. Ma'ana wata Hausa ce ake maka. Mun fahimta? Ko a ce a tun da ka zo wurin ka yana ta surutun nan, ai baka bashi tetuwa. Me tetuwa? Wai shiru mai aku, sai ka ba da cin hanci. Shi yasa kake ganin da su waɗanda ke neman aikin, da waɗanda ke ba da aikin, da talakan da mai aikin, sai ga aksari ana ta wahala. Saboda Annabi ya ce da kai da ka ba da cin hancin da shi ne karɓa, don Allah ya tsine muku albarka. Ka gaya min a duniya yadda za ka yi albarka Annabi ya tsine ma. Sai ga yana cin hancin, gwamnatin na bashi kuɗin, yana sata, yana danna gwamnati, rayuwar amma ta yi duhu. Mutum na ɗaukar albashin jika 500 a wata ko 300, amma kuma kullum cikin bashi yake. Wannan wanda gwamnatin ke bashi ne fa a wata, banda ya wawashe wawashen da yake, ya saci wannan, a ce ya raba kaza ya rage, a zo ajewa ya ba da, ya karɓi cin hanci, duk bayan wannan kuma sai ya shiga bashi. Amma wani yana can idan ya tashi da sahi zai ɗau gatari ya ɗora kan kafaɗa, ya je ya haskari ya samu 150, 300 ya dawo, ba wanda yake bin shi bashi.
Saboda wannan ya tsaya kan halal ɗin shi. Yana daga cikin abin da wannan hadisi ya kumsa, lokacin da annabi yake cewa sum thalathata ayyam, kai azumin kwana uku. Sum thalathata ayyam, kai azumin kwana uku. Malamai suka ce ba wajibi ba ne, duk da yake malamai suna saɓani akan wannan. Waɗannan kwana uku ɗin dole ne sai ka yi su a jere, ko kuma kana iya kai ɗaya ka aje, biyu ka aje? Abin da yake magana sahihiya, ba wajibi ba ne ka jeranta su jerantawa a tare a gaba ɗaya. Kana iya ka yi su a jere kamar yadda kana iya ka yi wani ɓangare daga ciki sannan kuma ka huta. Yana daga cikin matsalar da suke da alaƙa da hadisin au at'im sittata masakin, ka ciyar da miskini shidda. Tunda shari'a ta ce shidda, to shidda za ka nema. Ba za ka ce kai kana da tausayi da jin kai, bari ka ɗauke ka ba miskini guda ɗaya, sai ka nemo shidda. Duk matsalar da kuka ji a cikin kafara aka sa mata adadi, to dole sai ka nemi wannan adadi. A kafara rantsuwa, miskini nawa za ka iya ciyarwa a rantsuwa? Ha? Miskini 10. To ba a dunkule a ba mutum guda. Mun fahimta? A kafarar zihari akwai it'am. It'am da sai aka ce mai 60 miskinan, ka ciyar da miskini 60. To ko 59 ba su, sai ka samu 60 ɗin nan. Mun fahimta? Kamar yadda ba a ba da kima, ba ka ba da kima. Kamar ce to yanzu maimakon kowane miskini an ce a bashi nisfu sa, rabin sa'i. Rabin sa'i nawa za yi? Sai ka ce mishi amshi ga kuɗin. A sai ka nemo shi, abincin nan sai ka nemo shi. Duk wannan wani ɓangare ne na mai na aladabtar da kai. Mun fahimta? Na ka saba da ɗabbaka umarnin da Allah Maɗaukakin sarki yake maka. Da haka ba a ba da kima. Shi yasa hatta a zakatul fitri, sahihiyar magana, ba a ba da kima. Ba a ba da kima. Tunda annabi ya riga ya ce sa'in nan zaka bayarwa, to kawai shine zaka bayar. Yana daga cikin ababen da wannan hadisin ya kumsa, wanda yake mai fatawa yana akan ka idan aka ma fatawa, idan mutum ya yi ta a dunkule, ka nemi istifsari. Musamman yanzu da yake mutanen sukan baka mamaki, mutum ya zo neman fatawa da dama ba dan Allah yake zuwa neman fatawa ba, ma'ana ba wai yana son ya san haƙiƙanin abin da a kan shi ba ne. Mun fahimta? A'a, yana zuwa wajen ka ne don ya samu abin da ya dace da son zuciya ta yi. Sai ya zaga in mutum zai maka tambaya, zai tsaro maka ita ya marairaice don ya zamanto abin tausayi, sai ka bashi abin da yake so. Mun fahimta? Yanzu mutum ne aka bashi ajiyar kuɗin mutane sai ya kashe. In ya zo tambaya, me ya kamata ya ce ma? Me ya hukunci wanda aka ba ajiya ya kashe? Sai ya ce, malam, me ya hukunci an ba mutum ajiya kuma wallahi ka tashi da safe a gidanka babu abinci, babu yan kuɗi, kuma kana jin yunwa, akwai yara, duk sai ya gama wannan. Sai ya ce, to me hukunci? So yake ka ga tausayi ne. Ka ce to tun da iyalinka ne, to babu matsala. Kaga yanzu ya kai ka ya baro ka. Ya aka zo gobe kiyama shi ya ci burus kenan ko? Dan zai iya kare kanshi gaba Allah ya ce, Allah, ga wanda ya ba da fatawar. Shi ya tsallaka kenan, kai kuma yanzu kai ne me? Kai ne a hannu. Da aka duk kewaye kewayen da zai yi, ka bar shi sai ya gama, ka gaya mai kaulan wahidan, haramun ne, wallahi haramun ne. Halal ne, ya halatta. Musamman irin masu sakin na uku. Za ga mutum ya kasa haƙuri don shi ma ne ma fata an gaya ma matar shi ba ta bata mai ne, shi me yasa bai mata irin yadda kai kai ba? Kawai sai mutum ya zo ya ce ma wallahi cikin wai ya ran shi ne ya ɓaci, ma'ana cikin hushi ne. Dan Allah, yanzu a dai wannan karnin namu, wa ya taba sakin matar shi ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya na shan shayi? Duk wanda kaga ya saki an bata mai ne. Babu wanda zai ce ya sake ta saboda ana cikin murna da jin daɗi. Amma zai mutum ya ce ma, musamman na ji malamai suna cewa in mutum ya yi hushi, sakin da ya cikin hushi ba a lura shi. Malam Abba Aji rahimahullah yake cewa wani da ya irin wannan barambaramar saki uku yayi, ya zo wajen malam.
Malam ya ce gaskiya ni ban samu maka wani sassauci ba, armen nan naka babu shi. Ya ce sai ya zo isko shi gida cikin maktaba, ya kalla nan littafai, nan littafai, can. Ya ce zuwa malam, duk yawan littafan nan babu hilafa, ba a samun wani kauli wanda ce babu wani kauli, kaulan wahidan kawai matarka ta haramta gare ka, shikenan. To kahin kai abin da za ka yi din, shi ya kamata ka yi tambaya. A kwanan baya wani ya tura wata fatawar da ni da kaina kahin mai da mai na sha dariya. Mutum ne ya saki matar shi, radda ya sake ta abokin shi ya kira ya ce mai wani ai shi kenan zaman shi da wance ya kare, saki uku ya mata, yanzu kawai shi kenan ta cin mai aure ya kare. Bayan sati ɗaya sai ya maida mai vocal ya ce ai ya tunan yau sakin nan na biyu ne ba na uku ne ba. Kun fahimta? Radda ya yi na uku din ya tabbatar da kanshi ya ce saki ne na uku. Yanzu ina ganin zuciyar ta dan sabka. Bayan sati ɗaya sai dawo ya ce a wajen ƙididdigan ne ya kuskure, biyu ne ba uku ba ne. Ya ce ya yi tunani, ya buga, ya shi ya auna har ya gaji. Sautin da kanshi ya turo mu, za ka sha dariya ka yi mamaki wa. Sai ka ce in wannan ɗin ya gamsu cewa sakin biyu ne ba uku ba, wannan gamsuwar ta ba za ta canza komai ba. Dokar Allah ita ce dokar Allah. In duk duniya suka taru suka halatta ma haram, wallahi sun maka aikin banza, a wajen Allah tana nan haram. In duk duniya suka taru suka haramta abin da Allah ya halatta, wallahi yana nan halal, ba zai canza ba. Da ka daina ba kanka wahala, ka daina wani kewaye-kewaye. In ka zo tambaya ka gai gaskiya. Wani har labarin na ji aka ce ya ce shi kamar ya daina tambaya ta saboda bai taba zo ya samu sassauci ba. Ita shi ya gane kullum sai ya yi ɓaran ma yake zuwa. Daga ya ce ya haramta ta, daga ya ce in ya kusance ta ya kusanci mahaifiyar shi, daga ya ce maganganu ga suna. To yanzu yake in yayi wannan ɓaran kai ka tausaya mu. To shi kenan kai sai ka tsallaka siradi, ni kuma yanzu bakin siradi in samu matsala. Ai wallahi ba za ta yi ba, sai dai ranka ya ɓaci, in ɓaci zai. Wallahi sai dai ranka ya ɓaci. Da haka malamai suka ce wannan hadisi yana nuna cewa idan mutum ya gayi wata illa da ke a jikin shi ko yake fama da ita, ba wai yana kai karar Allah wajen mutane ba. Kusa akwai masu kai karar Allah wajen mutane. Allah ya jarrabi mutum da wata cuta ko wani al'amari, sai ga ya zo yana ta kuka da Allah wajen mutane. Ai shi wallahi kaza ya same shi, bai ma san miye ma Allah, shi anya ma ba Allah ya mance da shi ba. Maganganu wani lokaci na kayirci, wani lokaci miyagun mummunan zato, wani lokaci sabon Allah. To ma'ana mutum ne baya da lahiya, kawai ya buƙaci ya gaya ma jama'a, ya so ya gaya ma jama'a. Kamar mutum ya ce kan shi na ciwo misali, babi na bada labari, ba wai na nuna rashin hankuri ba, ko kuma rashin yadda da kaddara, ko kuma kuka da Allah. Shi yasa Imam Bukhari rahimahullah ya kafa babi akan irin wannan da shi wannan hadisi ne, wanda yake cewa babu ma rukhisa lil marid, an yi sassauci game da shi lahiya, an ya kula ya ce inni waj'un, ya ce ba ni da lahiya, ko kuma wa ra'sa, ya ce kan shi na ciwo ko abin da ya yi kama da wannan ne. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai san gaibu ba. Ina za mu fahimci wannan? Wannan hadisin ya nuna Annabi bai san gaibu ba. Ta ina za mu fahimci wannan?
Lokacin da ya ce bai tsammanin
Lokacin da yake ce mai ban yi tsammanin rashin lahiyanka ya kai wannan mataki ba. Kaga inda ya san gaibu da wannan ba zai buye gare ba. Shi yasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ba wanda ya san gaibu a sama ko ƙasa sai Allah. Hatta mala'iku ba su san gaibu ba. Mun fahimta? Aljannu ba su san gaibu ba. Shi yasa masu zuwa wajen bokaye su ce aljannu su ba su labari, a yi musu kaza. Aljannu da kansu Allah ya gai ba su san gaibu ba. Allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabi al-muhin. Aljannu ba su san gaibu ba. Kadai abin da aljannu suke su ne sukan je sama satar magana. Mala'iku na magana, in suka jiyo abin da mala'iku suka gai suna iya zuwa su gaya ma boka, su ƙara ƙaryar su 100 ba ɗaya ko su ƙara 100 ko shi ya ƙara. Kuma in sun je neman jiwar su ake, in sun je neman jiwar su ake. Kuma ka je wajen su ɗin Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Man ata kahinan, duk wanda ya zo wajen boka, aw arrafan, ya zo wajen boka ko ɗan duba ko mai bugun ƙasa ko kuma mai dubi cikin ruwa ko abin da ya kama da haka, ya tambaye shi kan wani abu kuma ya gaskata, ya baka labarin gaibu ka gaskata, faqad kafara, mutum ya yi ridda. Mun fahimta? In tambaya kadai mutum yayi bai ma gaskata, tambaya kadai, riwaya Muslim, Annabi ce lam tuqbal lahu salatun 40 layla, kwana 40 Allah bai son sallar mutum. Kaga wannan ku ba karamar musiba ba ce, ba karamar mu. Ka kaddara ko da zaka samu lahiya wajen boka, kaddara za a samu lahiya, to Allah ya haramta. Da shi kenan ba. Da wani zai ce ma a ai ana samun lahiya, a ce ma dai da an ba ce ma ba za a iya samu ba, cewa akai Allah ya haramta. A babin neman magani za ka ji mutum ya ce Allah ma ya ce tashi in kama ma, bayan da Allah ya ga wannan magana babu ta Qur'ani, babu ta hadisi Annabi cewa tashi in kama. Duk da yake galibi Bahaushe yana nufin al-akhdhu bil asbab, riko da sababba idan yake wannan magana, amma sabab din zaka yi riko da abin da shari'a ta nuna sabab ne wanda Allah ya halatta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.